يكسبون.
Yayi alarama, alarama, idan baka manta ba.
Na'am.
'Yan Kala Kato mun ce za mu yi magana kansu.
Ƙwarai da gaske.
Mun ce kullum kafin mu rufe tafsiri za mu yi ɗauraya ɗaya.
Na'am.
Su wane ne 'yan Kala Kato? Kullum muna faɗa muku me ake nufi da ɗan Kala Kato. Dan suna cewa mun ƙirƙiro musu suna, wallahi ba mu kuka ƙirƙiro muku ba. Ba mu ba? Ko kuka ƙirƙira wa kanku da kanku. Annabi ne ba da labari ce kamin kiyama ta tsaya za a samu rajulan muttaki'an ala arikatihi, kawai wani ƙato a kishin gida kan kujera, wani ƙato a me? Annabi ce kamin kiyama ta tsaya za a zo mashi da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai ce a bainana wa bainakum kitabullah, ma wajadna fihi min halalin ahlalnahu, ma wajadna fihi min haramin harramna. Tsakaninmu da ku Qur'ani, littafin Allah, abinda muka gani a ciki na halal mu halatta, abinda muke gani haram mu haramta, amma ba za mu taɓa sauraron wata magana wai daga Annabi ba. Annabi ce kamin kiyama ta tsaya za a samu wannan. An samu ko ba samu ba?
An samu.
An samu katon a kishin gida ko ba samu ba?
An samu.
Ya ce ba ruwan shi da hadisi Annabi ko bai faɗa ba? Sai Bukhari ya ce wannan karta ne. Ku ji bakan magana. Wai kuma irin wannan shaidani wai shine masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai masoyan manzon Allah kenan. Masoyin Annabi ne, amma babban aikin su shine ya za a bijirewa Annabi, kar a yi masa biyayya. Ko wai su ne masoyin shi. Da malaman ɗariƙa haushin Izala da dama ya kwashe su, tunda da ya ce da Izala yake faɗa, ba da ku nake faɗa ba. Suka ce a da yan Izala yake faɗa, mu ba ruwanmu. Babu ruwanka? Kai ba baka yarda da Sahih Bukhari ba? Ana yarda da shi. Baka yarda magana Annabi ne a ciki ba? Na yarda magana Annabi ce. Baka yarda da Sahih Muslim ba? Na yarda. Baka yarda magana Annabi ba ce? Na yarda magana Annabi ce. Amma wani yanzu ya ce duk maganganu Annabi ƙarya ne ya watsar, kuma kana ganin yaƙin ba za ka bane, yaƙin na yan Izala ne. Kenan yan Izala su kaɗai ke da haƙƙin kare, su kaɗai ke da haƙƙin kare sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hadisan manzon Allah. Kenan da riga ba ruwanka. To ai Izala sun ce muku kafirai. Na'am, idan Izala sun ce muku kafirai, daga nan sai kuka fushi da Annabi. In dai magana daga Annabi ta zo, ba za ku yi aiki da ita ba? Ba za ku kare manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Me ya alaƙar ɗan Izala kana jin haushinsa ya faɗa maka abin da ya faɗa maka, ko ba menene ya faɗa maka? Me ya alaƙar wannan da an zo za a ci Annabi da yaƙi, a ci hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi, ka ce kai bai shafe ka ba, yaƙi yan Izala ne? Idan shaidan bai fitsari a kanka ba. Su ba su yadda Annabi yana da hurumin ya faɗi wani abu akan Qur'ani bai girma ba, akan fassarar Qur'ani ba su yadda da wannan ba. Annabi da ya zo da Qur'ani kawai ajiye sahabbai ya ce to ku je ku yi ta fafatawa. Babu wata aya ko ɗaya Qur'ani da Annabi ya ƙarin bayani akan ta. Babu wani hukunci cikin hukunce-hukuncen Qur'ani ko ɗaya da Annabi ya sa baki. Ba ruwan Annabi. Amma ba shi yana zaune akan kujera yana fasarawa. Har ma Qur'anin cewa yake uswatun hasana, a wata qira'a uswatun hasana, wai har ma da wata qira'a. Kaji rashin kunya ba. Wai har ma da a wata qira'a. Wata qira'a ina ka samo ta? Wacce kake yi ma ina ka samo ta? Waɗanda suka rawaito hadisan ba su suka rawaito qira'ar ba? Kana maganar su Imamu Malik, su Buhari, su waye, ai ba su ga Annabi ba. To Imamu Warshu da ya rawaito qira'ar Warshu wacce kake yi, ya ga Annabi ya ga maka? Kenan da wannan hujja zaka rushe hadisai Qur'ani ba zaka yi ne? Baka da zabi, dole ka rushe shi. Dole ka rushe shi.
Na ce sai na masa tambaya 100. Lokacin sun ɗauka da wasa ne. Mun yi tambaya 100 ko ba mu yi ba?
An yi. Kuma an yi ɗauraya ɗaya.
Sannan muka ce a tambaya 100 ɗin nan, in ya ansa ɗaya daidai, ɗaya cikin 100, na yi alkawarin ni ma zan shiga Kala Kato. A ga wani sai ya ce shi ma haka. A wata za ku shiga, ku ce Allahu Akbar. Wallahi ban taɓa sanin ƙungurmin jahili wanda sai da ansa tambayoyi. Allah ne tona masa asiri. Da ya rufa wa kansa asiri ya yi gum, wataƙila da ya samu sauƙi. Tambayar farko da ansa ta yi kwaɓa, mun ɗaure ita a Kaduna ko? Na ce a Ramadan kullum sai mun ɗauko tambaya ɗaya za mu rufe tafsiri. Mu mata ɗauraya. Tambayar da muka masa ta biyu, muka ce mun gani a Ƙur'ani mai girma, Allah ya ce annabi ya ɗora wa nauyin yi wa duniya bayanin mai Ƙur'ani ke ɗauke da shi. Suratul Nahl. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka maka da azzikir. Shine Alqur'ani mai girma. Me yasa muka sauka maka da Alqur'ani? Sai Allah ya ce litubayyana lin-nasi, domin kai mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Me aka saukar musu? Qur'ani. Shi kuma annabi me aka dora mashi?
Bayani.
Yayi musu bayanin me Qur'ani ke ɗauke da shi. Ba ka karanta musu abin da Qur'ani ke ɗauke da shi ba. Kai ne kai musu. Kenan annabi bayan ya karanta da sahabbai Qur'ani sai yayi me? Muka ce to bayanin nan da annabi yayi ina yake? Ko kuma annabi bai yi bayanin ba? Muka ce bayanan nan da annabi yayi akan Qur'ani suna ina? Suna cikin hadisansa, suna cikin sunnonin Annabi Muhammad. Ba wai duk hadisin da annabi ya faɗa fassara ce ta wata aya Qur'ani ba. Akwai ayoyi da yawa a Qur'ani da suke da buƙatar fassara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara wa sahabbai, ya musu bayani. Haka ne? Wasu hadisan ma sun zo da wasu hukunce-hukunce domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayinsa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya halatta ya zama halal, abin da ya haramta ma ya zama mai?
Haram.
Ya zama haram. Sai muka ce to mun ji shi annabi ga aya mun samu, Allah ya ce yayi wa mutane bayanin Qur'ani. Ba ya karanta ba kawai, yayi wa mutane me? Bayanin mai Qur'ani ke kunshe da shi. Kenan muna da mai yin bayani shine wa?
Annabi Muhammad.
Sannan muna da abin da aka saukar shine me?
Al-Qur'ani.
Sannan muna da bayanin abin da aka saukar shine me?
Hadisi.
Sunna ta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Muka ce to mun ga wannan aya ce a Qur'ani, Allah ya ce wa annabi bayani. Kai yanzu da ka zo ka zo da kanka raga, kana yi wa mutane bayanin abin da ke cikin Qur'ani, kana fassara aya, ka ɗau minti 15 kana musu bayanin me aya take nufi, har ma da gano cewa ƙira'o'in ma daban-daban ne, a wata ƙira'a kaza ake cewa, a wata ƙira'a kaza ake cewa, duk saboda ka iya bayani. To kai karanto mana da ayar da Allah ya ce kai ne za ka yi wa jama'a bayani, tunda ka ce annabi bai zai ba. Da ya tashi ba da ansa sai bar tambayar da aka bashi. Wai shi ga ɗan duniya ya daina wa mabiyan shi, to ya ba sakar karo ne. Yanzu kun taɓa ganin sakar kama da ramar sannan? Duk abin da aka faɗa ce haka aka haka aka. Za a ce ƙwarai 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 ƙwarai. Na ce mu je maha. Wai sai ya ce wai tambayar da ya ta biyu ya ce to ni ina ayar da Allah ya ce ni in yi wa'azi. Muna tambaye shi ayar da Allah ya ce wa'azi ne ko kuma ce ya karanta mana ayar da Allah ya ce shi zai mana bayanin mai Qur'ani ke ɗauke da shi.
Yanzu ya tashi daga tambayar gaba ɗaya, ya koma wani abu daban ko? Saboda wancan tambayar ba zai iya ansa ta ba.
Ƙwarai.
To duk da ya samu zero tun daga nan, to mu dawo maganar tashin ma da ya ansa.
Na'am.
Sai ce to ai shi annabi da aka ce masa yayi wa'azi, Qur'ani ya ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Wannan aya ta tabbatar da cewa Alqur'ani mai girma gaskiya ne, an yi wa annabi wahayi shi. Yace to shi annabin bayan ya wuce, sai Allah ya ce summa awrasnal kitaba allazina safaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Sai ce to Allah sai ce ya gadar da wannan Alqur'ani mai girma ga malamai saboda ci gaba da yin wa'azi. To saboda haka shi yanzu yana cikin waɗanda aka annabi ya gadarwa da littafin, shi yasa yake mai wa'azi. Yace kuma idan ka zo za ka yi wa'azin, ba da Buhari aka ce ka yi wa'azin ko da Muslim ba, cewa aka yi fa zakir bil Qur'ani.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Fa zakir bil Qur'ani, kai wa'azi da Qur'ani. Yace to a karanta tambaya ta gaba. Da Allah ya fi tambaya kenan ko hauka yi? Da Allah bari tambaye ku, muna tambayar sa hujjar yin wa'azi a musulunci ne, ko muna tambayar sa cewa ya kawo aya da tunda ya ce annabi ba zai yi wa jama'a bayanin Qur'ani, bai kawo aya da shi Allah ya ce bayani? Da Allah ya sa tambayar da aka yi. To bari mu dawo kan tambayar tashi.
Na'am.
Ya ce Allah annabi ya gadaro Qur'ani, ya ce abana Allah ya gadar da Qur'ani ga waɗanda ya zaba daga bayinsa. Don Allah, wannan ayar tana magana kan falalan masu wa'azi ne ko tana magana kan falalan mahaddatan Alqur'ani ne?
Akan falalan mahaddata Qur'ani.
Ayar tana magana ne akan falala ta mahaddatan Alqur'ani mai girma, falala da ke cikin ka haddace Alqur'ani mai girma, ba falala ta ka kafa karaga ka kishin gide kana fassara Qur'ani kana yi wa mutane bayani.
Qur'ani.
Sannan ayar da kace fa zakir bil Qur'ani man yakafu wa'id, ayar akan ka ta sauka? Ba ku an samu ba. Akan wa ayar ta sauka? Irin wayannan ayoyi suna na cikin Alqur'ani mai girma, bari mu kawo su gaba ɗaya mu karanta muku su. Dukkan su gaba ɗaya suna magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa
Ana rama.
Na'am.
Suratul Gashiya.
Na'am.
Allah ya ce fa zakir inna ma anta muzakkir.
فذكر إنما أنت مذكر. لست عليهم بمسيطر.
Full stop. Fa zakir, kai wa'azi, inna ma anta muzakkir, kai mai wa'azi ne kawai. Da wa ake magana nan?
Annabi.
Annabi Muhammad. Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta ba ne. Ban turo ka ya Rasulullah dan ka tilasta mutane sai sun imani ba. Akan dan kala kato ne, dan kala kato fa zakir. Ana rama.
Na'am.
Akwai aya ta gaba, tana cikin wato sabbi isma rabbikal ala suratul a'la. Allah ya ce fa zakir inna fati dhikra. Amma kafin nan da mu gane da wa ayar take magana, kuma baya kaɗan, ɗauko daga sanu ƙuri'uka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى.
Iya wa ɗan gari.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Ya isa. Daga sanu ƙuri'uka da wa ake magana? Ɗan Kala Kato, wane ne wanda Allah zai karantar kuma ya tsare masa Qur'ani ba zai taɓa mantawa ba?
Annabi Muhammad.
Sanu ƙuri'uka falatansa illa Innahu ya'lamu al-jahra Wa nuyassiruka lil yusra.
Masha Allah. Amma yakhfa.
Dan Kala Kato ko annabi?
Annabi Muhammad sallallahu
A dan Kala Kato. Sannan sai Allah ya ce fa zakir.
Inna fa'atu.
Kenan da wa ake magana?
Annabi Muhammad.
To wannan aya ma dan Kala Kato ba ayar da tace maka ka je ka yi ba ne, ba kai take magana da kai ba. Wacce tace dan Kala Kato kai dan Kala Kato, in kana da suna kai dan Kala Kato kai. An gane karatu?
Na'am.
Allah ramma.
Na'am.
A cikin suratul Zariya.
Na'am.
Can kusa da bakin boda. Nan ma Allah ya ce wa zakir fa inna zikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
To dakata da rama, dakata da rama. Ba za ka gane karatu ba saboda dan Kala Kato da ba kullum zai baka kaza sai ya yanke kafafun da kan, ba za ka gane angulu ne ko kaza ko zabuwa ba.
Na'am.
Dan koma baya kaɗan.
Na'am.
Fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
To kai so kan magana.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Na'am.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم.
To ka zo, ka zo.
وذكر فإن الذكرى
تنفع المؤمنين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا Wa ake magana da shi nan?
ساحر أو
Annabi Muhammad. Sai Allah ce
أتواصوا به.
Aka waso bi. Wai mitin kafiran duniya suka yi ne tun da kafiran zamanin Annabi Nuhu, Adawa, Samudawa, har zuwa kafiran zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi magana guda ɗaya, su cewa annabin su mahaukaci, su cewa annabin su mawaƙi. Wai wasiya suka yi wa juna da duk maganar su ta zama iri ɗaya. Da wa ake magana na gurin ɗan ƙara ƙata guda annabi?
Annabi Muhammad sallallahu
Sai Allah ya ce mai a gaba?
بل هم قوم طاغون.
Bar hum qaumun dagun. Sai Allah ya ce me?
فتول عنهم.
Fatawalla anhum fa ma anta Bimalum.
بملوم.
Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kauda kai daga gare su, kai ba abun zargi ba ne. Amma bayan ka kauda kai daga gare su, wa zakir, kai wa'azi, fa inna zikra Na da annabi ake magana ana ko da dan Kala Kato?
تنفع المؤمنين. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake magana.
Ana rama.
Akramakallah.
Je ka cikin suratul Tur.
Na'am.
Nan ma sai ka dan yi gaba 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 kamin ka shiga tambayoyi tambayoyi.
Na'am. To ko mu faro ta daga fari ko ka ban adireshi.
Fa zakir fa ma anta bi ni'mati rabbika.
وذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya isa ka, ya isa ka. Allah ya ce fa zaki, ya manzo Allah, kai wa'azi, fa ma anta bi ni'mati rabbika, kai baka zama ba saboda wannan ni'ima da Allah ya maka ya baka manzanci, bishairin, kai ba mawaki ba ne, wala majnun, kai sannan ba mahaukaci ba.
بكاهن.
Bi kahinin, kai ba boka ba ne, wala majnun, sannan kai ba menene ba, ba mahaukaci ba ne. Wannan ayar dan Kala Kato take magana ko ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take magana?
Annabi Muhammad sallallahu
A to dan Kala Kato. To ita wacce da Allah ya ce fa zakir bil qur'ani man yakafu wa'id, da wa aya take magana? Da Annabi Muhammad.
Alaihi wasallam.
Saboda duka ayoyin da ka karanta, ayoyin da suka tabbatar da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ɗorawa yayi me?
Bayani.
Yayi wa mutane bayanin Qur'ani, ya musu wa'azi, ya karanta Qur'ani, ya bayyana musu mai Qur'ani ya kusa. Annabi aka ɗorawa. Kai yanzu in kai, sai dai kai ababin koyi da Annabi Muhammad Sai ka ce annabi shi bai da hurumin da zai yi, bai yi ba, amma kuma kai ga katar banza kana yi.
sallallahu alaihi
Ka kawo mana ayar da ta ce kai kai. Ya kawo ayar?
Wasallam.
Ya ansa tambayar?
Fa in lam taf'alu ne wa lan taf'alu.
Me ya ci a jarabawa? Shi wannan zero ordinary ko mai kai da kunnuwa? To dan ƙara ƙato yau ma ka ƙara samun zero mai kai da.
Da kunnuwa. Allah ya kai mu tambaya ta gaba gobe, Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah.